عزنا. قرآننا نور يضيء طريقنا. قرآننا يا قوم مصدر عزنا. قرآننا نور يضيء طريقنا. قرآننا كان الأساس لمجدنا. قرآننا أضحى السبيل لنصرنا. قرآننا أضحى السبيل لنصرنا. قرآننا يا قوم مصدر عزنا. قرآننا نور يضيء طريقنا. قرآننا يا قوم مصدر عزنا. قرآننا نور يضيء طريقنا. قرآننا كان الأساس لمجدنا. قرآننا أضحى السبيل لنصرنا. قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام، هيا إلى الأمام. يا إخوة الإسلام، هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة
Duk lokacin da mace za ta zaɓi jefa ɗanta a ruwa ɗan kwana ɗaya, to ka san musiban ba ƙarami ne ba. Fir'auna ba mutumin kirki ne ba. To mun kai gaban da ta jefa shi, kuma Allah Ta'ala ya mata alkawari cewa zai dawo mata da ɗanta, kuma zai sanya shi ya kasance cikin manzanni. Kaga al'amari ne babba, alkawura ne aka jera mata su daban-daban. Zai dawo, sa'an nan kuma zai zamanto manzo cikin manzannin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To da ta zaɓi cewa ta jefa shi ɗin, ta sa shi a akwati, aka ɗauki yaro aka je kogi irin Nil, babban kogi wadda tun a lokacin har yau yana nan, aka jefa shi a ciki. To yana ta yawo akan ruwa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam a cikin akwati. Faltaqatahu alu fir'aun, sai mutanen Fir'auna sai suka tsinci akwati. Saboda ƙarfin mulkin Fir'auna da ruwan Nil da ƙasan da ke tattare da Nil duk suna cikin wato ainihin masarautar Fir'auna. Komai ke gudana ana gani, kuma ana kawo Fir'auna labari. Saboda akwatin da ke yawo akan ruwa an je an nemo shi an kawo shi. Aka tsinci akwati. A riwaya daban-daban na malamai cewa ruwan ya kaɗa akwatin har ya kawo shi lambu cikin manya-manyan lambunan Fir'auna. Ala ayyi halin, Ƙur'ani ya nuna cewa an dai tsinci akwati, ya tabbata tsintuwan. Kuma wasu waye suka tsinci akwati? Mutanen Fir'auna. Kaga da wanne ma ya tsinci akwatin ba mutumin Fir'auna ba, ta yi aje a ɓoye yaron nan don kada Fir'auna ya samu labari. Amma tun da mutanen Fir'auna ne, wadda su ana biyan su aiki, ana biyan su salary akan hidima wa Fir'auna, to kaga aiki ya zo daidai kenan. Suka buɗe ko suka ga jariri, suka bincika suka ɗa namiji, kaga abun yanka kenan. Domin su yi bajinta, su samu daraja, sai suka kai wa Fir'auna cewa ba yara na gida ba, har na kan ruwa mun je mun samu mun kawo su. Saboda haka aka taru, ga yaro an kawo akwati, kuma a ruwa aka ɗauko shi. Faltaqatahu alu fir'aun. Allah Ta'ala ya ce liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Sun ɗauko wannan yaron ne a rashin sani, domin wannan yaron zai kasance a gare su maƙiyi, sa'an nan zai kasance abin baƙin ciki gare su nan gaba. Ba ƙaramin yaro suka ɗauko ba, babban mutum suka ɗauko, mai matsayi ne a wajen Allah Tabaraka wa, ba irin waɗanda aka yayyanka ba ne. Shi yasa a cikin mutane wasu sun fi wasu. Sai ka rena ma wani saboda ko bayi da kuɗi, ko bayi da kaurin jiki, ko bayi da kaza, bayi da kaza, a wajen Allah ya fi ka, babba ne. Shi yasa ba a so musulmi ya dinga kallon mutane yana kaskantar da su, yana walakanta su. Baka san irin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai na baiwa ba. Su sun ɗauko shi ne kawai kamar yaran da suka yayyanka. To Musa alaihi salatu wasallam ya wuce nan, ya ma wuce ogansu Fir'auna. In an tara su ga baki ɗaya ya fi su. Ashe dakon wahala suka yi, za su yi baƙin ciki, za su ga cewa wannan mutumin maƙiyinsu ne, domin su maƙiyin Allah ne. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Lalle ko Fir'auna da Da mataimakinsa Hamana da rundunansu gabaki ɗaya, sojoji ne, 'yan security ne, masu kawowa ne, masu yankawa ne, fadawa ne, duk masu goyon bayan Fir'auna. Allah ta'ala ce kanu khati'ina, sun kasance wato ainihin masu ganganci, masu kuskure, masu laifi. Saboda yanka yaran mutane kadai da suke yi, wannan ya isa a basu wannan daraja. Na'am.
Surah Al-Qasas, verse 8. We started a new surah yesterday and we read up to verse 7 of the surah, where Allah subhanahu wa ta'ala started telling us about Musa alayhi salatu wasalam and his confrontation with Fir'aun. When he was born, at that dangerous moment when male children were being slaughtered, Allah the Most High gave two alternatives for his mother, either to freely breastfeed him, Allah the Most High ensure him security, or else if she feared, then let her put him inside a box and throw him inside the river Nile. Allah the Most High gave her assurance that she should not fear. He will protect him and he will certainly bring him back to her alive, and he will make him among his messengers. So now Musa's mother, from all indication, chose throwing him inside the river. This indicates that she had feared that if she continued to remain with Musa breastfeeding him, then certainly Fir'aun and his people will come, confiscate him from her, and in the end they will slaughter him. Therefore, she preferred that let her throw him inside the river because of her iman in Allah the Most High. So she threw him inside the river. Then فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ. Another danger. River continued flowing, and then it pushed the box to its bank, at the river bank, and then Musa alayhi salatu wasalam was picked by the people of Fir'aun. This is clear indication that Fir'aun had total control of the land, of the airspace, and also the sea. You can say maybe by the modern term that the naval officers of Fir'aun picked Musa alayhi salatu wasalam because they were parading, they were making surveillance around River Nile to ensure that no threat against the government of Fir'aun was found. And in case of these issues like trying to hide babies like Musa, they will never be saved. Therefore, they will still fall in the hands of Fir'aun. They picked him, لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا, for him to be a cause of to be an enemy for them, and also hazana, cause of grief. Not knowing that Musa alayhi salatu wasalam, or that baby, was not an ordinary baby, the type they used to slaughter, rather a great personality and also a messenger of Allah who will be the one to topple the government of Fir'aun as he was feared. Inna Fir'auna, Allah says, certainly Fir'aun, the enemy of Allah, and Haman, his deputy, wa junudahuma, and their soldiers, kanu khati'in, they were deliberate sinners. They committed deliberate sin. If not deliberate, why slaughtering a baby with no atom of mercy or sympathy of a soul? They slaughtered as many as possible, but this baby they picked was not an ordinary baby, a great personality who will in the end topple the government of Fir'aun.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
To daman shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam babban mutum ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan annabawa. Bisa irin matsayinsa, Annabi Musa ya yi magana da Allah kai tsaye, babu wani tsakaninsu da shi. Shi sa Allah ta'ala ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Annabawa daraja daraja ne suke da shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin su akwai wanda ya magana da Allah ta'ala kai tsaye, shine Musa. Allah ta'ala ce kallama Allah Musa taklima. Allah ya magana zance na kai tsaye da Annabi Musa, babu wani a tsakaninsu. Yasa ake ce mashi kalamullah, shi magana ce da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba kankanin bawa ne ba cikin bayi, ba kankanin annabi ba ne cikin annabawa. To saboda haka da suka ɗauke shi suka kawo shi fada domin su samu yabo da lamba na girma, aka tara jama'a, aka nemo first lady na wannan lokacin, matan Fir'auna. Ita kuma tana da imani, Asiya, Allah ta'ala ya ƙara mata daraja cikin kabarinta. Shi yasa wani lokaci sai ka samu ana gwamatsai, wasu daban da wasu, amma duk ana tare, kamar yadda Fir'aun yake tare da matarsa Asiya. Allah ta'ala ya ce wa qalat imra'atu fir'aun, ita matan Fir'auna ta ce, wato ita Asiya kenan, bayan an taru an buɗe yaro an yi bayanin yadda aka ɗauko shi, kaga ba abin da ya saura illa yanka da kuma ba da award, girmamawa ga wanda suka yi wannan aiki na kamo wannan jariri wanda yake so ya kuɓuta. Ta ce qurratu ainun li walak la taqtuluhu, kada ka kashe Musa, ka bar shi ya zamanto sanyin ido gare mu, wato abin da idan mun kalla za mu dinga jin daɗi. Wannan jaririn to kar a bar shi, kar a kashe shi. Ka san mata suna da matsayi babba a wajen mazajensu, musamman manyan mutane da kake gani, yawancin su matansu suke ba su umarni. Kaga mutum babba ne ana jin tsoronsa, amma a gidansa can shi kuma yana tsoron hajiya. Kuma abin ya fi shafan manya da masu kuɗi da malamai da masu faɗi a ji. Shi talakar shi da bugawa ake da shi, ana fama da cefane, ba wani rigima da za a mashi, fata ake dai ya dai samu abin da za a ci. Amma wancan an riga an samu abin da za a ci, abin da za a sha, abin da za a kwanta, maimakon a tsaya ibada sai a tsaya ana rigima, ana gaba, ana ƙiyayya, ana danniya. Da yawa cikin manya da za su gaya maka tarihin gidansu, abin da suke ciki, sai kai walima na murnan abin da kai kake ciki a gidanka. Kar ka ga mutum babba ne ko a soja ko a wani abu, musamman ma waɗanda ake ganin suna barazana wa mutane da ɗamara, a gidajensu ita ce mai ɗamarar. To Fir'auna ba ya iya karya dokan abin da Asiya ta faɗi, domin ba wadda ya isa duk waziransa ya dube shi ce a bar wani yaro, babu shi. Shi karan kansa ba zai kwana ba. Amma ta ce da Fir'auna kai tsaye, la taqtuluhu, kada kashe shi. Wannan ibaran kadai ya sa Fir'auna ya rasa inda zai da Musa, ba wai dan cewa wai dan ya kalle shi sanyin ido ba, a babu shi. Umarni ne, la taqtuluhu. Allah ta'ala ya baka iyali mai sauƙi. Gwamma kai ta rigima da mutane a waje akan kai ta rigima da ita tana baka umarni. Kissosin da zaka ji na wahalhalu da maza ke sha da matansu manya, abin baya kirguwa. To shikenan, da ta ba da wannan umarnin ta kuma taɓa dalilinta, amma wannan ba shine dalilin ba. Wannan umarnin ta bayar shine matsala ga Fir'auna. A sa an yanfa'ana, cikin dalilai kuma ta ƙara da cewa muna fatan ya amfane mu. Fir'auna yana buƙatar wani amfani a wajen wani yaro? Ba ya buƙata. A sa an yanfa'ana, muna fatan ya amfane mu, aw nattakhizahu walada, ko kuma mu riƙe shi ɗanmu. Fir'auna yana ransa da wani ɗa? Ai ba abin da ya dame shi ba kenan. Kaga duk dalilan da ta kawo dalilai ne ba dalilai ne ba, amma ita ɗin ita ce dalilin. Ita ɗin ita ce dalilin. Maganan sanyin ido, maganan abin nan a riƙe shi ɗa, maganan cewa ya amfanar da Fir'auna, Fir'auna bai san wannan ba. Shi sa su mata Ba su da ƙarfi na jiki na fito na fito a buga, amma suna da abubuwan da suke amfani da shi na ƙarfi su karya lagon mai ƙarfi kuma ta karyu. Kuma kai ta neman tsari daga ƙulle-ƙullensu, saboda idan sun ƙulla shi ɗan karan kansa idan ya duba sai ce wannan abun ya ƙullu. To saboda haka shi Fir'auna wa'annan dalilan gaba ɗaya da aka ambata ba su ba ne a gabansa. Abin da ke gabansa, hajiya ta ce, idan ta cancanci a ce mata hajiya ɗin tunda mai imani ce, ta ce ba za a kashe Musa ba. To kuma daman na kusa da shi duma su ma sun sani, sun san matsayinta. Wayannan waziran da kake gani suke kai komo sun san matsayin hajiya a gidan. Akwai wani babban mutum a ma'aikatarsa, aka caccanza ma'aikata a department ɗinsa, ma'aikatarsa ɓangarensa shine babba. To da aka caccanza ma'aikata, wani cikin ma'aikatansa na ƙarƙashinsa baya son canjin da aka yi. Kai tsaye buga ma hajiya waya, ya ce kin ji an yi wani kwaskwarima, ni a banna inda nake. Ta ce zauna a wajen kar ka motsa. To kaga abu ya ƙare. To wanda ke kulawa da canje-canjen ma'aikatan, wato mataimakinsa ne, ba shi ba. Wannan ba tatsuniya ba ne. Saboda shi mataimakin nasu da ya zagaye kowa ya canza sai shi, saboda wanda za su karɓa ma juna ya zo shi kuma bai tashi ba. Ya aka yi? Ranka ya ranka ya ba magana sai ranka ya. Shikenan sai ta buga wa oga, ta ce ya sake buga mata shi a ranki dai har yanzu ba ana damuna. Ke ta bugawa mai gidan nata, ta ce da shi wane an ce an yi canji sai ka bar shi a inda yake. Ya ce to ki bari mana sai na zo gida. Kenan din aka bari, aka sake dawowa na uku a sami, aka ce ya baka bar nan ba. Ya sake buga mata, ta sake buga mai, ta ce ba ka ce za ka bari sai an zo gida za a tattauna ba, tun ba a tattauna ba ka sake ɗaukan mataki a kansa. Kaga hajiyoyin na haka suke. Musulmi ne fa, mai sallah sosai, mai taimaka ma addini, amma saboda babba ne, ita ce babba a gidan, har ma'aikatansa ita ke cewa ga abin da za a yi. Iko na Allah ta'ala, wannan wayan na uku da aka buga da aka ce mashi to ai za ka dawo gidan, sai ya tsorata. Wannan mataimakin nasa da yake shi kuma ɗan garin matan da su ne, shi ya raka shi gida nan da ba zai shiga gidan ba. Aka je aka kwankwasa ta ki buɗe, sanda shi wannan ya magana, na'ibin nasa ce haba wance, na yi rakiya na rako mai gidanmu. Sai ta buɗe ta ce ka ci arzikin wanda ya rako ka. Ina mai gida a nan wajen, ina mai gida a nan wajen. To yawanci manya suna shan wahala da iyalansu, suna shan wahala ba ƙanƙani ba. Ga daula, ga mulki, ga godiya da ya kamata a yi, amma barar da shi ake. To shi sa Allah ta'ala ba mu kisan Fir'auna, duk wannan barazanar da Fir'auna yake yi, to hajiya ita ce oga, dan ita ce sanadiyan da Allah ya amfani da shi na Musa ba wanda mai taba shi. Aka ce Fir'auna ya soma lissafi daban-daban cikin jama'a, ya zai da Musa, ga umarni an bayar, ga jama'a sun ji, aka ga ma abin kunya ne. To amma duk waziran sun sani cewa in ce magana ba za a tsallake ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa hum la yash'uruna. A lokacin da take wannan bayanin su ba san wane ne matsayin Annabi Musa ba, ko ita ta sai wannan bayanin ba ta san matsayin Annabi Musa ba. Shi yasa Allah ta'ala yana amfani da duk wanda ya so in yayi ne ma ɗaukaka ya ma ɗaukaka, duk wanda ya so in yayi ne ka samu wani cuta a yi amfani da wani, amma kaddara ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa shi mumini bai da abokin gaba, ba mai baka ba mai hana ka, ba mai rayar da kai ba mai kashe ka. Arzikin nan kuma na Allah Tabaraka wa ta'ala ne, ta ko ta ko ina yana iya kawo shi. Amma da ke imanin mu yana da rauni, sai ka samu ga Allah yana bayani amma muna wani ɓangaren daban. Kaga Musa alayhi salatu wasallam ya isa aya ga mutane na cewa duk abin da Allah ya rubuta sai ya faru. Saboda fa shine fa aka kashe ɗaruruwan yaran mutane, ɗaruruwan yaran mutane aka kashe saboda Musa alayhi salatu wasallam. To ga Musa an kawo shi gaban Fir'auna, matarsa ta ce ba za a kashe shi ba.
Ba wai ba a gan shi ba ne, da a ce ruwa ya ɗauke shi ya kai shi wata ƙasa daban, to haka sai a ce ai ya tsallake ne. A'a, an kawo shi gaban Fir'auna. Allah ta'ala ya ƙara mana imani. Na'am.
And what remained was a command to be given by Fir'aun for Musa to be slaughtered as other baby boys were slaughtered. However, Allah the Most High intends to make Musa what he was. Therefore, he saved him from the anger and from the knives of Fir'aun. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. The wife of Fir'aun, Asiya, who was a believer in Musa alayhi salatu wasalam, she said, "Oh Fir'aun, this boy will serve as qurrat ayn, a comfort, a source of happiness for you and I. Therefore, la taqtulu, do not kill him. Do not kill him. Asa an yanfa'ana." Another reason, after being a source of happiness for us in this house, asa an yanfa'ana, he will be a source of benefit to us. Aw nattakhidhahu walada, let us even adopt him to be our son, our adopted son. So therefore, he should not be killed. Rather, he should be adopted as our son. So now, a special baby, Allah the Most High, as He promised to protect him, now you can see the protection has started manifesting. Asiya, the wife of Fir'aun, gave command. As Fir'aun used to terrorize his people, in the house there he was being remote controlled by his wife. Just as many husbands today, if they are in their offices or in their market, nobody can go near them because they are terrible. However, in the house they were being remote controlled, they were given order, and they cannot dare contradict what their wives said. So this was the case of Fir'aun. So Asiya said that, "Qurratu ayni li walak, this boy will serve as a source of comfort and happiness for you and I, and therefore you should not kill him. He will be a source of benefit to us. Therefore we should adopt him as our son. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. However, they perceive not. They do not know that that baby was going to be the one who will topple the power of Fir'aun. They do not know that that baby will be a messenger of Allah who will be sent to Fir'aun. Therefore, Fir'aun accepted Musa to be left alive, for him to serve as a Qurrat Ain, for him to be a source of benefit, and he is now adopted as their child. What a wonderful child from Allah subhanahu wa ta'ala, who ordained that Musa will be saved as he promised his mother. This indicates that whatever Allah subhanahu wa ta'ala destined that you are going to be, nobody can stop you from being that personality. If Allah the Most High destined that you are going to occupy a particular position, no matter the number of enemies ahead or in front of you, no matter how influential or connected they are, there is no way they can continue to plot and plan, and in the end, Allah the Most High will make you to reach that particular position. If Allah the Most High, on the other hand, decide that you are not going to get a particular thing, or you are not going to reach a particular position, no matter how well connected you are, no matter how influential you are, there is no way you can reach that. Therefore, this is enough for us to believe in Allah that He is the giver and the taker, and He is the one who makes an individual what he is or who he is, and therefore we submit to Him and look for influence, power from Him the Most High.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ce wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan. Sai aka waye gari Zuciyar maman Annabi Musa alaihi salatu wasalam ta cika da wofinta. Wofintattar zuciya ita ce zuciyar da ta shagaltu da wani abin da ya dame ta. Zuciya idan aka wasafta ta da wofinta, to ta wofintu, wato ta shagaltu, ta cika da tunanin al'amarin da ya dame ta. Kamar yanzu a ce mutum mahaifinsa ya rasu, a daidai wannan gaban na rasuwa zuciyarsa zai cika da tunanin irin matsayin mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko wani wanda yake nasa wanda yake tare da shi. To a mace yadda take son ɗanta, duk da maza suna son 'ya'yansu, amma su yadda Allah ta'ala ya yi zukatansu da rauni, idan ka taɓa ɗanta mace, ko faɗa yara suke yi guda biyu, ɗanta baya da gaskiya, idan ba sami mai imani ba, kullum wannan ɗan wanda ba nata ba shine mara gaskiya. Idan da ba kowa a wajen suka yi faɗa, sai ta buge wancan ta ɗauki nata wuce da shi. Yawanci mata haka suke, saboda irin ƙauna da soyayya da tausayi da Allah ya cika zukatansu da shi na 'ya'yansu. Shi namiji ko da yana da son ɗansa, galibinsa ba wai irin sako-sakon maza ba, zai yi adalci ce ɗan nasa ne baya da gaskiya kuma ma ya hukunta shi. Amma mata kaɗan ne, saboda irin wahalhalu da suka sha wajen 'ya'yan nan nasu, da ɗauka a ciki da saukarwa da wahala, namiji bai sha wannan wahalar ba. To amma duk da haka kuma can da saboda barazanan Fir'auna, saboda sharrin Fir'auna, mace ta yadda a ɗau ɗanta a jefa shi a kogi. Ai Fir'auna mugun kaya ne. To saboda haka ta cika da zuciyarta ya cika da tunanin Musa alaihi salatu wasallam. Ko da yaushe ba ta da wani lamari, tana cikin baƙin ciki, tana cikin tunanin alkawarin da Allah ya mata, yaushe ne wannan alkawarin za a dawo da wannan ɗan. Kai da ba dan imani ba, ai mace ta ɗauki ɗanta ta jefa a kogi mai kama da teku, to al'amarin ba maganar nutsuwa kuma har sai ranta ga ɗanta. Shi yasa Allah ta'ala ya wasafta ta da wannan wasafi da imani yana iya cika da sharri, yana iya cika, yana iya samun rabi da rabi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce in kadat litubdi bihi, kaɗan ya saura ta fallasa wannan al'amari, ta je ta gaya mutane ce ai ɗan nan ɗanta ne, an riga an ɗauko shi an kawo shi fada, labari ya bazu ko'ina, a kafafen labarai duk sun ɗauka cewa an kawo ɗa, Fir'auna zai yanka shi. An yi smuggling yaro, ana so a wuce da shi, Fir'auna ƙarfinsa ya sa an kamo, an kawo yaro, labari ko'ina ya bazu. Kaɗan ta ce ɗanta ne, saboda gashi za a yanka ɗanta. Duk da tana da imanin abin da Allah ya mata alkawari zai tabbata. Da kaɗan in kadat, saura kaɗan litubdi bihi, ta watsa wannan labarin, laula an rabatna ala qalbiha, da ba dan mun ɗaure zuciyarta ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Muka ɗaure zuciya, saboda zuciya komai a cike yake. Da yanzu katan mutane za su yi kyau, to ba za a samu tashin hankali a rayuwar duniya ba, babu, kuma lahira aljanna za a shiga. Yanzu yana muke da yawa a masallacin nan, da za a ce da abincinmu da abin shanmu da wajen kwananmu da iyalanmu za mu rayu shekara guda, komai ana ba mu shi, kar kowa ya ɗauki abin kowa, to za ka samu kowa yana cikin nutsuwa, ba ka da matsala. Handset ɗinka ba mai ɗauka, wayanka ba mai ɗauka, kuɗinka ba sai ka kai banki ba, gashi nan ka tara shi, ba wanda zai ɗauka. Ina matsala take? Saboda zuciyan kowa yana da haske, baya buƙatan yayi ɓarna. Ai wannan wasu wasan daga zuciya ke zuwa. Kana son kaza, za ka ɗauki kaza, za ka wayo kaza, za ka cimma kaza, duk a zuciya yake. Allah ta'ala ce wannan zuciyar da yake kai komo, sai muka ɗaure shi. Shi sa idan Allah yana so ya taimaki bawa cikin abin da zai mashi, ya kare zuciyarsa daga waswas da kawo wato shirye-shiryen barna. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ya sujada waje mafi kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala gare shi, sai ce Allahumma ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Ubangiji wanda ke jujjuya zukata, domin zukata wato ba su tsayawa a waje guda. Allah ka ɗaure zuciya na, ka tabbatar da wannan zuciya akan addini. Idan aka tabbatar da shi, to shikenan zai tabbata. To shi sa ita ma saboda tausayi, ba wai bata yadda ba, saboda tausayi sai Allah ya ɗaure zuciya. Shikenan sai ta yadda, sai ta yadda.
Ga labari ko ina, bata faɗa ba, bata ce komai ba, kuma ta yadda. Wa rabatna ala qalbiha laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Sai muka ɗaura zuciyarta domin ta kasance cikin masu imani, cikakken imani. Domin da ta kuskura ta je ta faɗi ko ta yi wani abu wadda ke nuna haka, alaman cewa bata yadda ba kenan cewa za a da ɗanta, da an barta da aikinta. Amma sai ta yadda, bata faɗi ma kowa ba. Duk wannan labarin da ake kai komo tana ji a kunnenta, domin ko ina an ji labarin an kawo jariri fadan Fir'auna. Daga ƙarshe sai ta gaya wa yayar Musa alaihi salatu wasalam, wa qalat li uktihi qussi, ki bi sawu, qussi, ki bi sawu, ki bi sawu, ki gano menene labarin Musa. Kaga dai nan ba magana ta ba, illa ta ce yayan Musa ta bi sawu ta je ta samo menene labari. Kuma duk ɗan adam zai samu irin wannan wato ainihin tunani saboda so da Allah ta'ala ya kulla tsakanin mahaifa da 'ya'yansu. In aka ce mutum ga ɗansa ko ga 'yarsa, to akwai wannan danko na soyayya wadda baka san mata ina ya fito ba. To wannan yasa ta ce wato yayan Musa ta bi sawu ta je ta samo menene labari. Wa qalat, sai ta ce ita maman Annabi Musa alayhi salatu wasalam, li ukhtihi, ga yar uwar Musa, wato yayan Musa, kusi, ki bi sawu ki nemo min labari. Fa basurat bihi an junubin, sai ta bi sawu, sai kuwa ta gano abin da ke faruwa daga nesa a kaikaice. Ga dai Musa nan ba a yanka shi ba, ana rigima, tunda hajiya ta ce ba za a taɓa shi ba. Fir'auna ya rasa yadda zai yi da ransa. Boka dai ya ce mai, ko kuma sun ce mashi, ɗan nan namiji a cikin Bani Isra'ila yake. Musa ko ba a gane wane ne ba, shin a ɓangaren Kibtiyu ne ko a ɓangaren Bani Isra'il? Ga dai jariri. Da ma dai a ce an gano cewa yana ɓangaren Kibtiyu ne, wato ƙabilan Fir'auna, kaga da ɗan sassauƙi a labarin da bokaye suka bayar. Dama idan baka bi Allah ba za ka bi boka. Shi yanzu Allahnsa boka ne. Ana ta kai komo, ga umarni na hajiya yana nan. Su ma masu yankawan sun sa abin da First Lady ta faɗa, saboda haka dole su saurara. Ana nan sai ga yar uwar Annabi Musa ta zo ta samu labari, ta ma gan shi daga nesa ba kurkusa ba, tun daga sojoji, ga 'yan security, ga waya, an kewaye ko ina, jama'a kuma an taru a ga mai Fir'auna zai yi. To bayan haka din ya gudana, ta zo ta samu labarin da ga Musa yana a raye. Wa hum la yashuruna, lokacin da ita yar uwar Musa take wannan su ba san yar uwar Musa ce ba. Yawa, babu dangantaka, babu wani labari, domin duk labari ya ɗauke na cewa shi wannan yaron ina za a dangantar da shi, wace kabila, wani gida, suwaye mutanensa, babu, ba labari ko ɗaya. To har ta zo ita yayarsa ta gano cewa yana raye, ta gano abin da ake ciki, ba a gane cewa ita yar uwar wannan jaririn ne ba. Ita ma ta saje da jama'a, ana ta bayani. Kasan jama'a dole a yi bayani. Da aka da budget ya makale, ba ana ta bayani ba. Duk abin da ya shafi jama'a dole a yi bayani akan abu. Da aka samu har ƙauyuka an san budget ya makale. Allah ya mana da sauƙi. Na'am.
Still, from the part of mother of Musa alayhi salatu wasalam, she was only thinking about him. She was about to reveal that she was his mother, but Allah the Most High made her heart strong. But still, she wanted to confirm beyond any doubt that Musa was alive. Then she made this strategy. She asked his elder sister, that is the elder sister of Musa alayhi salatu wasalam, she said, "Qussihi, then you should watch from far distance. Go and disguise just like an ordinary person who had no relationship at all with Musa alayhi salatu wasalam. Go and look for factual information that you report back to me so that I will be comfortable that my baby was still alive." So she disguised within the group of women. So anywhere they are discussing, She's in their midst discussing, knowing the condition of Musa alayhi salatu wasalam, just as any other woman will know about him. So nobody will even suspect or think that she had any relation with Musa alayhi salam. So, فَبَصُرَتْ بِهِ عَنْ جُنُبٍ, said, watch from distance. Don't go closely. Don't release any information. Don't allow anybody to know how related you are with Musa. Rather, you should disguise just as any other woman so that you find an information to confirm to me that will make me to know that my baby was safe and alive. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. However, they perceive not. They never knew that she was his elder sister, and they never knew that she was looking for information. She was serving as an SSS. She was looking for information. She will even discuss with this, tap information from this person, tap information from that, until she confirmed beyond reasonable doubt, yes, Musa was alive, and he was even adopted as a son in the palace of Fir'aun and his wife. Therefore, he is now from the royal family. He's member of the villa. Now Musa was in safe hand. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. They perceived not the condition of his elder sister, what she was looking for. Then she got all the information she needed and reported back to his mother.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
To shikenan, ta samu labari, ta ma gan shi. An riga an kare, an tattauna, an yadda da abin da Asiya ta faɗa, Allah ya ƙara mata yadda. Ba za a kashe Musa ba alayhi salatu wasalam. To saura kuma a bashi wato ainihin cikakken reno wadda zai zanto ya dace da irin matsayinsa na wanda aka riga ɗa a fadan Fir'auna. Ba dai abinci ba kam, ba dai wajen kwana ba, ba dai komai za a yi mashi. Saboda haka abin da aka so yi na shawara shine a tara mata masu shayarwa, shi wanda aka kashe 'ya'yansu, a kawo su, a bawa wa'annan matan Musa alaihi salatu wasalam ko zai sha nononsu. Wannan shine abu na farko da aka yi. Sa'annan duk wacce ta dace Musa ya kama nononta zai sha, to za a mata gida na musamman a cikin fada, za a sa mata albashi na musamman. Sa'annan ita ma ta zama 'yar fada. Kuma za a ci gaba da kashe yaran mutane, domin ana tsammani har yanzu yaron yana nan ba a kashe shi ba. Ashe zai ci abincin Fir'auna, ya sha abincin Fir'auna, ya sha ruwansa, ya kwana a gidansa, a kula da shi, kuma shine zai zamanto ya kifar da mulkin Fir'auna. Wani abin sai Allah tabaraka wa ta'ala. Sa duk wanda ya tawakkali akan Allah ya more rayuwa. Duk wanda ya dogaro akan wani, to wancan din mai karyewa ne, kai ma za ku karye tare da shi. To shikenan sai aka yi shela, aka yi yekuwa, aka tara mata. Allah ta'ala ce wa haramna alaihi almarazi min qablu, sai muka haramta wa Musa marazi, wato nonon wayannan matan da aka kawo. Wannan ta gwada, kowa yana son ya zauna a fada a bashi albashi. Wannan ta gwada, Musa ya kisha. Wannan ta gwada. Allah ta'ala ce muka haramta wa Musa shan nonon su. Kaga ai jariri bai san komai ba, amma sai Allah ya haramta mashi kama maman wayannan matan. Kowace ta gwada sai ya ki, kowace ta gwada sai a nemo kuma wancan aje a gwada. Aka dinga gwadawa, aka dinga shiga layi. A to yanzu aka ce za ka zauna a bila, ai aka abin nan, ai baka da matsala, ba dai na kuɗi ko na abinci ba. Kuma bila irin na Fir'auna, mugun kaya, wadda daman duk dukiya a hannunsa yake, sai da ya ga dama yake da shi. Aka yi ta zuwa, aka yi ta tururuwa ana zuwa, babu wadda Musa ya karɓi nononta. Ita kuma yayarsa tana nan tana ganin abin da ke faruwa. An buga, an daɗe, an buga, an buga.
Fir'auna yana son da gaggawa a samu nutsuwan Musa saboda nutsuwan Hajiya. Hajiya za ta yi mai da hankali. Saboda kowa yadda ake bi ana kashe yaran mutane, haka ake bi ana nemo mata alati da su zo a gwada su. To sai Allah ta'ala ce mu muka haramta ma Musa shan nono wa'annan matan min qablu, wato gabanin a kawo mahaifiyarsa kenan. Min qablu, gabanin a kawo mahaifiyarsa, duk macen da ta zo Musa bai sha nononta ba. Faƙalat, sai yayar Musa ta yi magana, ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, shin kuna so in nuna muku gidan da idan kun kawo wannan matan gidan Musa zai karɓi nononta? Babban magana. A tuni aka je gidan, aka je aka ɗauko mama Musa, tunda kowa ma yana kawo haka maganar cewa a ce wani abu bata taso ba. Aka kawo ta maman Musa alaihi salatu wasalam. To ai sai kaga ma tahowar nata, a ce ga ta za ta zo gidan Fir'auna, kuma ga jama'a an taru, kuma ga jaririnta nan. Ayin ba sa aka yi ba sai abin ya ɓaci. Ta kame ita ma kaman bata san Musa ba. Wannan barbarin da ta yi da waye waye duk ta kame ta, tunda an riga an ɗaura zuciyar, Allah ya ɗaura zuciyar. Ta kama bata san shi ba. Aka miƙa mata Musa, ta miƙa Musa nono, sai Musa ya sha nono. Asiya hankalin ta ya kwanta, dole hankalin Fir'auna ya kwanta, amma hankalinsa a tashe ki saboda ya yarda da bokaye. Duk da ana haka Fir'auna yana cikin tashin hankali, amma tashin hankalin a saba ma hajiya, to wannan tashin hankalin ya fi wannan tashin hankalin. Saboda haka sai ɗauki ɗaya daga cikin tashin hankalin mafi ƙaranci ya ɗauka, shine abu umarnin hajiya. Allah ta'ala ya raba ka da irin wa'annan matan wanda za su fi ƙarfinka, kuma ya haɗa ka da mai imani irinta. Faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Idan wannan gidan idan na baku shawara kuka zo da su, bayan Musa ya karɓi nonon wannan matan, wannan matan ko wannan gidan za su dinga baku nasihan yadda za ku kula da Musa. Ƙwararru ne wajen ba da shawarwarin yadda ake kulawa da yara. Kaga kenan bayan ma shan nonon akwai shawarwari da za su dinga bayarwa, duka biyan su za a yi duka, komai suka yi sai an biya su. Tun da Musa ya kama nonon mahaifiyarsa, aka sa musu albashi, aka ba su gida, aka yi musu duk abin da ake yi wa ɗan adam na girmamawa saboda su ɗauki su kula da Musa alaihi salatu wasalam. Shi Fir'auna shi zai kula da Musa alaihi salatu wasalam. Na'am.
There was problem with Fir'aun, with his wife, because they were looking for a witness, a woman who will be paid to breastfeed Musa alayhi salam. Then an announcement was made. So many women were invited in order to see whether Musa will suck their breast. Allah subhanahu wa ta'ala in his own wisdom says, وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلُ. We prevented Musa alayhi salatu wasalam from taking from all the witnesses who were brought in order to see whether Musa will suck their breast. If this one tries, Musa will just turn away. So all the women where Musa was prevented from taking their breast. Then this very important baby, now how is he going to be fed? Was he going to be allowed to suffer or to die or to start crying? That one will never be done because he is the child of the first lady. So the elder sister of Musa, who disguised to tap information to know whether Musa was safe and alive, she was in the midst of those women. And she witnessed that Musa refused to breastfeed from any of them. So they were just looking blindly, they were just looking for an alternative. Who was that woman who will be brought so that Musa will take from her breast? Then thereupon she spoke. Said, Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum I have an idea. I know a member of families who will be able to breastfeed this baby. Should I inform you? Should I give you that detail, that story? Should I lead you to the family who will breastfeed and take care of this baby? وَهُمْ لَهُ نَاصِحُونَ, and they will take care of him in a good manner. So that was the sister of Musa. Nobody knew that she was related with Musa alayhi salatu wasalam. Of course, that was what they were looking for. Therefore, there was no element of hesitation. Then her proposal was accepted. Therefore, let her take the people of Fir'aun to that family who will be able to breastfeed Musa alayhi salam. Allah the Most High is wonderful. Then she took them to their house. They met the mother of that elder sister of Musa alayhi salatu wasalam and the mother of that high class baby whom there was confusion who was going to breastfeed. They went and discussed with her that we had a baby in the palace, refused to take from the breast of any woman that was brought to him in order to breastfeed him. So we are inviting you to try whether you may be lucky, because it's lucky. Because if he happened to take from her breast, then now she will be paid heavily, she will be honored. She is now under the cover of the villa, therefore she is now highly placed woman. Then she said, "Okay, let us try." Then she was taken to the palace, and Musa was brought. Allah the Most High made her heart to be strong, because if not, Allah the Most High strengthened her heart. By just seeing Musa, she will start weeping. Her body will start shaking that she has seen her baby. Then from there, they will understand that there was something, yes, between this woman and this baby. But Allah the Most High made her as if she did not even care about Musa. She tried, and then, Alhamdulillah, Musa breastfed from her. Therefore, now, being his mother, ordinarily she will be happily to breastfeed him without any payment from anybody. But now, she is now the one to breastfeed Musa with salary, with honor, and now highly placed women. Allah subhanahu wa ta'ala is wonderful.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق، ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, faradadnahu ila ummihi, sai muka mai da Annabi Musa zuwa ga mahaifiyarsa. Yawa, ga Annabi Musa yanzu, ga mahaifiyarsa, ga kuma wato ainihin ɗaukaka da daraja da kula na musamman. Allah ta'ala ce kai ta ƙarra ainuha, saboda samu sanyin idandanunta wadda ta rasa tun tuntuni tana tunanin ɗanta. Wala tahzan, kuma dan kar ta yi baƙin ciki. Wali ta'lam, kuma ta sani, kaga abubuwa da yawa, sanyin ido, kar ta yi baƙin ciki. Wali ta'lam, kuma ta sani, anna wa'adallahi haqq, cewa alkawarin Allah gaskiya ne. Duk lokacin da Allah ta'ala ya ma alkawari, ka yadda haka abin yake. Ai cikin abin da muka samu rauni shine rashin yadda da alkawarin da Allah ya mana. A ba gashi amma alkawarin aljanna ba za a mutu a cikinsa ba, amma saboda rauninmu sai mutum ya kasa yadda cewa lahiran nan fa idan an je ba za a mutu ba. Wannan ma kowa ya yadda cewa za a mutu, kowa ma yana mutuwa. Ya za ka yi asaran wancan saboda wannan? Amma saboda rauninmu muna ganin alkawarin kaman ba gaskiya ba ne. Shi ne Allah ta'ala ce domin ta tabbatar da cewa alkawarin Allah da ya mata gaskiya ne. Walakinna aktharuhum la ya'lamun, amma mafi yawan mutane ba su sani ba. Mafi yawan mutane ba su san cewa idan Allah ta'ala ya alkawari, Allah ta'ala mai cikawa ne ba, ko a aikace ko a imanance. A imanance mun yadda, amma a aikace baya nuna haka, baya nuna haka. Da yawa mutane ba sa yarda da alkawarin Allah. Shi ko Allah baya saba alkawarinsa. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah baya canza alkawarin da yayi. Shi yasa ga Musa, ga mahaifiyarsa, Ga ɗaukaka, ga dukiya, ga shi an kashe yaran mutane a banza, kuma za a ci gaba da kashe su. Ga Musa kuma yana nan. Shi sa in Allah ya rubuta maka abu, duk duniya ba mai iya hana. Duk duniya idan aka taru, ba Abuja ba, ba za su iya hana abin da Allah ta'ala ya rubuta maka shi. Amma imanin mu yana da rauni. Shi yasa kissosi na Qur'ani kissosi ne na gaskiya, ba na ƙarya ba, na su ƙara wa mutum imani yadda abun ya faru, ba ma zai faru ba ne, a ya faru. Allah ya ƙara mana imani. Na'am.
Musa now was taken back to his mother. فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا. Now his mother met him. She was given custody of Musa to breastfeed him honorably with a payment. Allah the Most High reunited Musa with his mother. كي تقر عينها, for her to have comfort of eyes, meaning for her to be happy that she parted with her baby and now Allah subhanahu wa ta'ala has returned him back to her. So now the promise of Allah subhanahu wa ta'ala that he made to the mother of Musa has started manifesting. كي تقر عينها ولا تحزن, and she would not grieve, she would not be sad, she would be happy that she is reunited with her baby. وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ, and for her to know, to believe and accept that the promise of Allah subhanahu wa ta'ala is ever true. Whatever Allah the Most High promises, then that will ever happen. If you do not see it happening, it will definitely come to pass because Allah the Most High does not fail His promise. لِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. However, many people do not know, do not believe that Allah the Most High, when He makes promises, He does not fail His promise. Our problem is that we are weak in terms of our iman. If not that, all that we read from the glorious Quran that Allah promises believing servants this and this and that, that is ever true, only that we have doubt, we have weak iman. Now you can see, because Musa's mother had a strong iman, she believed that whatever Allah promises, it will ever come to pass. Then now you see Allah subhanahu wa ta'ala reunited her with her baby. Now she was being paid honorably and she is being recognized. She is known. She is an important personality in that society. And then she also gets confirmed that the promises of Allah subhanahu wa ta'ala are true. However, many, except few who believe in Allah and have that strong iman, who will believe in this.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Musa ya cika ƙarfinsa, ya kai wato ainihin manzali na ƙarfi, ba na rauni ba. A lokacin da ya kai wannan daraja na cikan ƙarfinsa, wastawa, sannan kuma ya daidaita, atainahu hukuman wa ilma, sai muka bashi wato ilimi da kuma wato ainihin hukunci. Duk muka haɗa wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, da hikima da ilimi duk an bashi. Wa kazalika, Allah ta'ala ce, hakanan najzi almuhsinin, hakanan muke saka wa mutane ainihin mutanen ƙwarai masu kyautatawa. Duk mai kyautatawa to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai bashi ba, zai mai sakayya. Domin daraja ce babba idan kana kyautatawa. Annabi Musa ya kasance mai kyautatawa, gidan sun kasance masu kyautatawa, to saboda haka sai aka masu sakayya daga Allah tabaraka wa ta'ala. A haka Annabi Yusuf aka yi mai irin wannan tukuici, ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudiyu ajral muhsinin. Duk wanda yake jin tsoron Allah, yake haƙuri, to Allah bai tawaye ladan waɗanda suke kyautatawa. Kuma shi kyautatawa wato al'amari ne babba.
Na idan kana wani abu, wannan abun ka kyautata shi, ka yi shi, ka yi inganta abin da kake aikata. Idan kana sallah, kar ka yi wasa, ka kawo hankulanka gaba ɗaya, ka tattaro shi waje guda, ka mai da hankalinka gaba ki ɗaya wajen sallah, ka yi sallah mai kyau. Ba sallar da rabi da rabi kana tunanin wani waje ba, ba sallar da kawai kana ɗora goshi kana ɗagawa, kana ruku'i kana ɗagawa kawai wasa ba. Haka in zaka ba wa wani mutum wani abu, ka bashi abu mai kyau, kuma ka bashi da usulubi mai kyau da girmamawa. Wannan shine daraja na kyautata abu. Komai za ka yi, ko magana za ka yi, ka kyautata magana. Ko fuskantar mutum za ka yi na kana tarbansa, ka saki fuska, ka kyautata wannan tarban. Shi sa bayan Allah masu kyautatawa, Allah baya barin su ya kyautata musu. Allah ya sanya mu cikin masu kyautatawa.
The brother is asking of the position of an applicant or someone who is looking for a job, and then before he is given that appointment, he has to pay, he has to give money. What is the position of that? The best in this case, as Malam has explained, is for one to rely on Allah subhanahu wa ta'ala, have that reliance, pray to Allah the Most High to give him that job. Certainly, if Allah destined, whatever is the hurdle, Allah subhanahu wa ta'ala will make him to get that appointment. If it is not meant for him, since then Allah Most High, there is no way he can get it. However, some may say that it is the order of the day. Whoever gets that appointment, if not very strong connection, you must have seen him giving bribery. So, however, the best for one to measure for one to take is for him to rely on Allah subhanahu wa ta'ala, just as Malam narrated the case of a young man who normally prayed in this mosque, that all screening, he participated in all the screening step by step, he was successful. Then in the end, it remains only releasing an appointment letter. Then somebody gave him a call that his name was among the shortlisted one. However, definitely his letter was not going to be released until he paid money. And this time around, the sum of 250,000 naira. So the young man was ready that he can take a loan so that by the time he got the job, he will be able to settle the loan in a installmentally. However, he came to seek for advice and guidance. Malam told him that no, he should not give any money. Let him go and observe Nafila, pray to Allah subhanahu wa ta'ala, and ask that person who called him that he should assist in the name of Allah subhanahu wa ta'ala. So in the end, he got the job. Alhamdulillah, he's there in his place of work. So we need to reinforce ourselves with a strong iman so that Allah will clear all hurdles ahead of us. Ina so a yi min ƙarin bayani akan hukuncin samarin da za ka gansu cikin watan Ramadan amma ba su yin azumi.
Kai, wannan a Najeriya kuwa galibi gaskiya mu an Allah ta'ala ya sanya mana son azumi 'yan Najeriya. To amma aka samu wannan, to lallai lallai barnan ta kai inda ta kai. Saboda hatta matasan masu shaye-shaye, yawansu idan ana azumi ba sa shaye-shaye kuma suna azumin, sai dai su yi buɗe baki da abin, amma sai ka samu suna cewa yanzu lokacin azumi ne. Ba wai tuba suka yi ba, amma suna azumi. To amma in aka kai ga cewa an ma samu yadda ba sa azumin, to wannan ya yi muni ƙwarai da gaske. Sai dai kawai a yi musu addu'a, kuma waɗanda suka san su su yi musu nasiha cewa sun dab da su bar musulunci su koma kafirai, domin bambancin musulmi da kafiri daman sallah. To ba sallan ba azumi, a ga an koma can kenan. Allah ya sauya.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام والإقدام بصحبة القرآن.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا.